Gashi dai amfani da comedy kuma ya isar da sako na zahiri.
Sun kashe mu sun gama, sun kashe mu sun gama. Sannan kuma na ƙaura gwamnati, kun ce za ku ba mu tsaro.
To ko mu ma yanzu abin yana ba mu tsoro fawo.
Shugaba, yanzu a daren jiya kenan aka zo aka kakkashe mana wayannan mutane.
Mun ma kowane family alkawarin 50,000 50,000, wanda ya mutu ya huta. Ku tattaro gawakin nan ku ƙirga mana shi, wani addini na aka fi kashawa, sai mu sanar musu a rediyo.
A shugaba, ana magana rayuka al'umma ne fa.
Ka ji wani shashasha, wannan lokacin ya kamata mu sake haɗa kansu da addini. In ba haka ba, na tabbatar maka ba za mu dawo kan kujerar nan ba. Kana wani magana ne haka?
Shugaba, an ce wannan 'yan ta'addan an gano inda suke, wasu na zama dajin Zango ne.
Eh, ko da yake mun san haka, amma dai kasan da shike flying jet namu na Nigerian Air Force ne, an ce ɗayan fuka fukin ya karye, so bare ya hauro sama ya hango su daga ƙasa ba. Amma mun muku alkawari za mu tura our gallant strong Nigerian Land Army su je wannan dajin su sadakar wa ransu wa ƙasa. Ko da yake muna musu Remembrance Day every year. So abin da za mu yi, mun muku alkawari wannan papatri Yawwara, za mu brought nasu to justice.
Perpetrators.
Mun muku alkawarin wannan. Ku ya kuri, ku ya kuri, ku kwantar da hankalinku. Bari na wannan shege pilot nan da ku ke turo da wannan flying jet ne ya zo da kin rana na bugan dan Allah.
Wannan fa shine
Gwamnati mu gaba da ku taimake mu, ku taimake mu.
Wannan fa shine irin abin da yake faruwa exactly a Najeriya. To yanzu dai me kuka shirya 2027? Allah ya samu dace.